Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini, wato Unique TV 24, ta saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ɗebe kewa. A yau ma muna ɗauke da wani labari a cikin wannan shiri namu na nishaɗin mako. Ku biyo mu don jin yadda labarin namu na wannan mako zai kasance tare da ni Masu Umar MMC.
MMC The Global ke gabatar da nishaɗin mako. Ku yi subscribe, ku yi liking, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen idan mun
Namu na wannan mako labarin wani magidanci ne da matarsa wacce take sana'ar gullisuwa. Da fatan an san gullisuwa, wata alewa da ake yi da madara. Baiwar Allah nan kullum in ta yi gullisuwan nan ta cika ɗan ƙaramin farin bokitin ta tab da gullisuwa. Kafin washe gari sai ta tarar bokitin nan ya ƙasa. Sai ta ta mamaki, shin ɓeraye ne suke shanya gullisuwan nan? Kuma in ɓera ne ya zai ya buɗe ya sha ya rage? Abin da yana bata mamaki. Kullum in ta sayo gari ya waye sai ta ga gullisuwa ta rame. Abin da yana damunta. Rannan sai ta tanadi torchlight ɗinta, fitila ta hannu, ta sa sabon batir, sai ta ƙi yin bacci. Cikin dare tana kwance kawai sai ta ji ƙurus ƙurus ƙurus, alamar tauna. Kawai me za ta yi? Sai ta ɗau fitilarta ta danna haka, kawai sai ga mijinta, mijin na ya cika baki da gullisuwa. Sai sauri haka, "Na ci ta 50." Masu kallo da saurare, kun je da labarin namu na wannan mako ya kasance. Don haka magidanta masu sa ta kayan matansu sai a kiyaye, don in dubu ta cika za a ji kunya. A tara a sati mai zuwa don jin wani labarin namu a cikin shirin mu na nishaɗin mako. Na gode.